Malam Bashir, sannun ka da zuwa, muna jin ka yanzu.
To yayi Malam Ahmad, sannu da ƙoƙari fa.
Sannu Malam Bashir, ya ayyuka, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, na bibiye program tun daga farko har ƙarshe. Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin Malam Bashir. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
To.
Amin malam wallahi.
Malam, zan ɗan yi tsokaci game da shehunan nan masu shan giya.
Masha Allah, bismillah malam, farfajiya naka ne.
Yawwa, ai Shehu Ibrahim ma ya faɗa da bakinsa shi ma yana shan giya.
Eh, malam, karana na tawa.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, bismillah.
Idan an koma littafinsa Asirul Akbar wa Nurul Abhar.
Na'am, la ilaha illallah.
Shafi na 57 zuwa shafi na 58.
Na'am malam.
Ya kawo su baitoci a taƙaice, yana cewa: sakirtu bi khamrin in hamamtu bi shurbihi, sakirtu iltizazan minka fi farti tibihi.
Masha Allah.
Bal as-sukru qabla al-kawn wal karmu lam takun wa ma samma ghayru al-khamri wayka bi shurbihi. To har zuwa dai ƙarshe, kada in ci lokaci.
Masha Allah.
Yace sakirtu bi khamrin, nakan yi maye, bi khamrin, saboda shan giya, in hamamtu bi shurbihi, duk lokacin da na himmantu da shan giya din.
Na'am.
Sakirtul tizazan minka, wato nakan yi maye in bugu in fita hayyaci na saboda jin daɗi daga ita wannan giyar da nake shafi fartuɗi bihi. A cikin tsananin daɗin da nake ji na wannan giyar in na sha.
Ngar.
An samu waɗansu yara maha'inta addini masu canza ma kalma daga inda take, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wanda Allah ya gaya mana Qur'ani. Akwai waɗansu maha'intan addini, ga abin da ake nufi sai su canza mai ma'ana. Ɗaya ana kiran shi Talba, ma'ana Ahmad al-ilmu zinatul hawa, Ahmad al-ilmu zinatul hawa, ba zinatul fata ba, zinatul hawa, ilimin shi shi ƙawa ƙawa ne na son zuciya. Da kuma wani yaro shi ma karamin bawahabiya, wai shi Bashir Argungu. An same su saboda tsabagen ta'addanci da ƙarya da ta'assubanci da canza kalma daga ma'ananta, suka ɗauko wannan littafin na Shehu Ibrahim, Asirul Akbaru wa Nurul Abharu, suka karanta waɗansu baitota, suka danganta mu Shehu Ibrahim da shan giya. Saboda zalunci, saboda rashin sanin addini, saboda ta'assubanci, addinin naku Wahabiyawa ya koma sharri, ya koma kage. To ai ba mahaukata ba ne suke sauraron ku, akwai malamai, kowa ya san ƙarya ne. Ga baitin da suka karanta: sakirtu bi kamrin in hamamtu bi shurbihi, sakirtu iltizazan minka fi fardi bihi, bal sukur qabla al-kauni wal karmu lam takun wa ma samma ghayru al-kamri wayka bi shurbihi. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, su ga yadda suka fassara, wai sakirtu bi kamrin, wai Shehu Ibrahim ya sha giya, wai Shehu Ibrahim ya yi maye da giya, in hamamtu bi shurbihi, yayin da ni nufin shan giyan, sakirtu iltizazan, na ya ainihin maye saboda daɗi, sai ya cire minka, maha'incin addini sai ya cire wannan minka. Wal minka ad-damir ya'ud ila an-nabi, damirin na koma zuwa ga manzo Allah ne, sai ya cire minka, sai ya ce fi fardi ibihi, saboda daɗin yawaita daɗin giyan. Saboda Allah da Annabi, in ba kai jahili ba ne, jahili Bashir an kai jahili ne, Ahmad Talba Zinatul Fata jahili ne, ku murakkaban jahilai, kuma kun sani kuke taka sani saboda ku bata Shehu Ibrahim. To Shehu Ibrahim zai gaya muku da bakinsa bai taba shan giya ba. Zai Shehu Ibrahim zai gaya muku da bakinsa wannan giya soyayya manzo Allah ne. Ga abin da Shehu ke nufi: sakirtu bi kamrin, ni Barhama na yi ainihin maye da wata irin giya. Shi yasa ma ya zo da nakira. In an ce nakira, malaman nawa sun san me ake nufi da nakira. Wata irin giya, giyan me? Giyan soyayya Annabi Muhammadu. In hamamtu, duk lokacin da na yi himman, bi shurbihi, shan wannan giyan, kamun ma in sha ta sai in yi maye. Giyan me? Giyan ƙaunar manzala sallallahu alaihi wasallam. Sakirtul tizazan, na yi maye na jin daɗi, na yi maye kuma na ji daɗi, minka, daga gare ka ya Rasulallah, fi farɗi, saboda yawaita ɗibihi, daɗin wannan giyar soyayyar Annabi Muhammadu. Balis sukur, ba haka ba, mayan na yi ta ne ma ƙablal kauni, tun kamun kaunu. Kaga ashe a nan ma ba giya ake nufi, amma Bashir da yake kai ma'incin addini ne, Ahmad Talba, ina nan zuwa gare ka, ina nan zan zo Maiduguri, yadda na je Baffa Hotoro zan zo ni mai baro ta zan maka tsiye insha Allahu.
Bal sukur, ba haka ba, ka gama yan qabla al-kauni, kamun kaunu, wal karmu, lokacin giyan ma lam takun, babu ita. Kaga ashe kun san ba giya ake nufi ba, tun daga Shehu ya ce alkarmu, ita kanta giyan lam takun, lokacin babu ita. Wa ma thamma gairul kamri, a lokacin ai babu wata giya. Wai ka bishurbihi, kai ma madalla da kai da irin shan wannan giya ta ainihin soyayyen manzon Allah. Wai ka bishurbihi, kuma na hana ka da shan giya irin ta duniya. Shine abin da Shehu Ibrahim ke nufi. Yana ɗaukan ma'ana guda biyu: na baka umarni da shan giyan manzon Allah, san manzon Allah, sannan na hana ka shan giyar duniya. Amma da ki kuma haintan addini ne, kuka ainihin karkatar da fassara. To ga littafin Shehu Ibrahim diwani, ga diwanin Shehu, Allah ya kara masa yadda. Gashi idan ka duba diwani na farko, Taisirul Wusuli, in ka duba haraful gaini, za ka ji inda Barhama yake cewa: salamun ala muzinin li asrari baligi wa markazi ala a'il ilahi sawabigi fa qudratul baida awwalu abidin wa madinu taqi iqin wa awwalu damigin wa awwalu tawqi idan wa awwalu qa'imin wa awwalu mawsulin ila alhaqi baligi. Fa subhana rabbina qaddasa al-abda sirrahu bi nuri yake bi nuri nafal anwara min kulli bazigi. Muhammad Abdullahi daha uhibbuku bi hubbi ilahi la kalki mustil bawazigi. Sai ce me? Kafani bitikaran ne in shugibtu bi hubbiki sakirtu bi kamri min widadi kasabi. Gashi Shebran sai ya ce kafani fitikaran Muhammadu, Muhammadu bawan Allah, Abdullahi bawan Allah ne, daha uhibbuhu, dahan nan ina son sa, dahan nan ina menene, dahan nan ina son sa. Sakirtu bi kamrin, sakirtu bi kamrin, na yi maye da wani irin giya, minka, min widadika, amma fa na san ka, sabigi, mai daɗin haɗewa. To gashi mahaitan addini, giya ba irin giya da kuke magana Shehu ke nufi, giya ta daɗi ta soyayya manzo Allah. Sakirtu bi kamrin, na yi maye da giya, min widadika, giya sanka, sabigi, mai daɗin haɗiyewa. Maha'intan addini. To gashi, to bari mu ji a gaba in mun tafi cikin Ausaqul Ura fi Mari Sayyidul Wara, diwanin Shehu Ibrahim na huɗu, za mu ji inda Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: halabtu yamina in innani la yuhibbuni siwa as'adin wala aksu fi hali bugdiya wa qad alimal aqwamu anni kadimuhu fa waslu habibi illa iyun fa bi wazliya wa ma qultu qawli ijadi an mutabajjihan wa ma masani sukurun yugayyibu aqliya. Shehu Ibrahim ya ce wa qad alimal aqwamu, wallahi tallahi mutane sun sani, kudubai sun sani, anni kadimuhu, ni hadimin Annabi Muhammadu ne. Fa waslu habibillah, saduwa da manzon Allah a wannan zamanin, yulfabi wasiliya, in kana son ka je da wuri, biyo ta hannuna in kama hannunka, zan kai ga ƙofar gidan manzon Allah. Wa ma qultu qawli shadi'an, ban faɗa magana ta ina mai sakin baki ba, mutabajjihan, ba magana ce ta girman kai ko ta alfahari ko ta ainihin isa ba. Wa ma masani sukuran, tunda nake maye bai taɓa shafana ba, ban taɓa yin maye ba, maye na giya ban taɓa ba. Mu ba masani sukurin, kamar can maganan ainihin Maryamu ce maman Annabi Isa, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Lokacin da Allah ya tura mata mala'ika Jibrilu ya bayyana a saurayi tsayayye, sai ta ce: a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsari da Allah in kai ne saurayin nan taqiyo mai bata yan matan mutane. Sai ya ce qala inna ma ana rasul rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya, a'a, ni mala'ika ne daga ubangijinki in baki da mai tsarki. Sai na Maryam ta ce anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun, ta yaya zan samu da namiji bai taba taba ni ba, lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya, kuma ni ba karuwa ba. Ye to shi ne shi ba cewa ma masani sukurun, maye bai taba taba ni ba, bai taba shafa na ba, yuga yi aqliya, wanda zai juya min da hankali na, ban taba yin maye ba. Amma da yake Wahabiyawa munafikai ne, Shehu Ibrahim ilal amam, wallahi Shehu Ibrahim ilal amam, ilal amam, ilal amam. Wa qad tamma fatahi inda madi wa qad ana jami'u rijalil ghairi ta taqada'i, ko kun yadda ko ba ku yadda ba.